Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الرحيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجعلوا لله شركاء الجن له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى أما يصفون. Magana da kafiran nan wanda ya ba da labarin su, sun mallazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, lokacin da ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma allazina ya'dilun, yana magana da waɗannan kafirai masu bautan gumaka kansu da Allah, iznu sawikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al-mujrimun. Yana ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna, tare da ganin abun mamakin halittar sama da ƙasa da yin duhu da yin haske da halittar komai da komai yadda aka jeranto dai har aka iso nan inda muke. Amma Ubangiji ce abin mamaki duk da haka wa ja'alul jinna shuraka lillahi, kafirai sai suka maida waɗansu kafiran suka maida aljannu su ne allolinsu, kamar yadda zai zo gaba a wa yawma nahshuruhum jami'an ya ma'ashar aljinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru masaykum khalidina fiha illa ma sha Allah inna rabbaka hakimun alim. Kafirai masu bautan aljannu in Allah ya tashe su a lahira haka zai faɗa musu. Da farko sai ya ce a wa yawan hasu jami'a sun mana ƙulu lil mala'ikati a ha'ula iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'budun aljin. Allah tambayi mala'iku, shin masu bautan gumakan nan ku suke bautawa? Subhanaka, aljanu suke bautawa, da yake aljanu ba sosai ake ganin su ba, kamar mu suka yi tsammanin mu suka bautawa. Bautan aljannu da sunan wai suna bautan mala'iku, wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne amma duka mata ne. Ubangiji yana cewa waja'alu lillahi shuraka aljin wa khalaqahum. A wata kira akwai huwa a nan, amma mu kira mu babu huwa din. Wa khalaqahum wa huwa khalaqahum wa khalaqahum wa kharraqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Alhali ko Allah shine ya halicci komai da komai, ya halicci su waɗannan kafirai masu bautan gumaka ɗin nan, masu bautan aljannu, Allah ne ya halicce su, ba aljannu ne suka halicce su ba. Wa khalaqahum wa kharraqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Amma duk da haka kafirai sai suka kaga wa Allah banina wa banatin bighairi ilm. Banina nan wa qalat al yahud uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. A Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah, Su Nasara sun ce Isa ɗan Allah, Larabawan ƙauye sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah mata, saboda haka aka kawo wa kharraqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, sai suka ƙaga wa Allah cewa yana da ‘ya'ya maza, yana da ‘ya'ya mata, wai mala'iku, ƙarya suke yi. Allah, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa jaru ila shuraka aljin wa khalaqahum wa kharraqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Sarki ya tabbata ga Allah, ɗaukaka ta tabbata ga Allah, gabarin abin da kafirai suke sifanta shi da shi na cewa yana da ko yana da ‘ya'ya maza ko yana da ‘ya'ya mata, ya koru gare shi subhanahu wa ta'ala.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم صاحبة وخلق وهو كل شيء عليم.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. Allah ba shi da ɗa, ba shi da ƴa, ba shi da abokin tarayya, shi ne badi'us samawati wal ard, wanda ya ƙagi halittan sammai da ƙasai ba tare da ya gani a wani wuri ya koya ba. Taɓa yi ba, shi ne ake kiransa bada'a da an baki. Ka samo sunan bidi'a abin da yake ba shi da salaf, wato ba a yi shi ba yi da asali, shi ne ya fari halittan sama da ƙasa, wato babu wani bai taɓa ganinsa a wurin wani ya koya ba. Ba kamar mutane ne ba, in ka ga wani gida ya ƙayatar da kai ka ce a bani filan ɗin zan je a gina mini irin wannan, ko masallaci ko wani abu. Shi Ubangiji shi ne badi'us samawati wal ard. A nan ne aka samo sunan bidi'a. Bidi'a malamai sun kasa ta kashi biyar. Akwai bid'a wajiba, in dai wani aiki na wajibi ne ba zai yiwu ba sai an sa bid'a, to wannan bid'a ta san wajibi, kamar yin allura a wurin mai tafiya haji, kamar yin fasfot a wurin mai tafiya haji, kamar riƙe littafin fasfot ɗin, kamar riƙe littafin allura, kamar shiga jirgin sama, annabi bai shiga jirgin sama ba. To abubuwan bid'a in dai addini ba zai yiwu ba wajibi ne sai an haɗa da bid'a, bid'a ta zama dole. Akwai bid'a mandubi, misalin kamar ɗabba littattafai, yanzu in ba ɗabba'a ba ba za a samu littattafai ba, ƙiuya ta yi yawa, ba za a iya rubutu ba. To wannan bid'a ce wadda take muhimmiyar gaske, wanda in babu ita addini ba zai yi ƙarfi ba, zai yiwu amma ba zai ƙarfi ba. Kamar karatu a rediyo, kamar karatu a talabijin, kamar karatu a kaset, wannan duk bid'o'i ne, amma suna isar da aikan manzon Allah wanda ya ce ballighu anni, ku isar min da aikan aikana. To haka malamai suka kasa bid'a kashi biyar. Yan abu ya zan wajibi, in ba a sa bid'a ba cika, to bid'a ta zan wajibi. Ya zan mandubi irin wanda na lissafa, wato bid'a ta zan mandubi. Idan za ta rage wani abu na addini kaɗan amma ba za ta cuce shi da yawa ba, ce bid'a makruhi. Idan za ta ɓata addini a ce bid'a muharrama. To waɗannan an samu hadisai wanda za su fassara wannan, dole a karkasa wannan bidiyoyin wannan kashin. Kamar man sanna sunnatan hasanatan falahu ajrani, ajru man amila biha, ajru amalihi wa amali man amila biha ila yawmil qiyamati wa la yunqasu min ujurihim shay'a. Duk wanda ya sunnanta wani abu a cikin musulunci wanda ba shi da asali amma ya zo ya amfani musulunci, to za a ba shi lada, kuma a ba shi ladan aikinsa da ladan wanda ya kwaikwaye shi. Wannan su ne suka fassara bid'a din. Ashe dole kenan sai an kasa ta kashi biyar din. In ka ce kullu shamila ce, an ce kullu bid'atin dalala, sai mu ce maka akwai shamila, akwai wadda ba shamila ba. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Iskar adawa, Ubangiji ya ce ta halakar da komai da izinin Ubangijinta, amma bata halakar da mutanen da suka yi imani da annabi Hudu ba, bata halakar da sama da ƙasa ba, kuma dukkansu ashiya'u ne.
Ko bata halakar da gidajen su adawan ba. Da ya ce tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tara illa masakinahu, masakinahum shay'un min al-ashiya'i. To haka kullu take. Badi'u samawati wal ard, anna yakun lahu walad. Shi Ubangiji shi ne ya ƙagi sama da ƙasa da dukkan halitta, ta yaya za a dangana masa ɗa? Walam takun lahu sahiba, Allah ba a dangana masa ɗa, ba a dangana masa mace. Badi'u samawati wal ard, anna yakun lahu walad walam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Allah shi ya halicci komai da komai, amma wannan kullum ita ma ba shamila bace, domin an ce shamila ce to za ta baiwa mu'tazilawa dama su ce alqur'anu makhluqun, domin shay'un ne min al-ashiya'i. Amma duk abin da yake sifan Allah ne ba za a ce makhluqi ne ba. Sifar Allah azaliya ce tare da Allah, ba za a ce makhluqun ba. Saboda haka wa khalaqa kulla shay nan ana fitar da sifofin Allah kamar maganarsa cikin alqur'ani da maganganunsa da duk da abin da ya shafi Allah. Wa khalaqa kulla shay huwa Allah bi kulli shay'in alim. To wannan kullu din ita ce shamila. In an ce wa huwa bi kulli shay'in alim, wannan kullun kan shamila ce. Wato Allah ya san mawjudun, ya san ma'adumun, ya san ma'adumun law wujida kaifa yakunu. Duk dai wannan ilimin Allah ya rataye da komai da komai. Wa bi kulli shay'in alim, wannan kan shamila ce.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Zalikum Allahu rabbukum la ilaha illa la fa'budu. Zalikum Allahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'budu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Zalikum, mai waɗannan sifofi cewa shine mahaliccin sama da ƙasa, shine mai komai da komai, ba shi da ɗa, ba shi da ƴa, ba shi da mace, wato wahdahu la sharika lahu wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu arrahmanur rahim. Zalikum, wannan Allah yana nuna kansa, ina ce kun ga wannan shine fa Allah Ubangijinku. Allah yana cewa ma kunna ghaibin, yana ce shi bai buya ba. Zamawan Allah bai ɓuya ba shine cewa zalikum, wannan ɗin nan fa shine Allah, wa ma kunna ghaibin. Allah yana ce bai ɓuya ba. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Domin yakan yi tajalli cikin sifofinsa da sunayensa ne, sanan ne wanda baya ɓuya ɗin, amma ta wajen zatinsa baya bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara waɗannan sifofi, huwa al-awwal laysa qablahu shay, wa huwa al-akhir laysa ba'dahu shay, wa huwa adh-dhahir laysa fawqahu shay, wa huwa al-batin laysa dunahu shay. Allah shine na farko, farkonsa ba shi da farko. Allah shine na ƙarshe, ƙarshensa ba shi da ƙarshe. Allah shine a bayyane, babu abin da zai iya rufe Allah. Allah shine a ɓoye, ba abin da zai iya ganin zatin Allah. Zalikum, wannan kenan. Allahu rabbukum, Allah kenan fa rabbukum Ubangijinku. Khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai da komai. Mun riga mun ce dai shine mahaliccin komai da komai banda sifofinsa, balle fa maganan zati. Khaliqu kulli shay'in fa'budu, ku bauta masa shi kadai, banda bautan dodo, banda bautan mala'iku, banda bautan aljannu, banda bautan kattin mutane, banda bautan shaidan, banda bautan son zuciya, bauta masa shi kadai. Zalikum Allahu rabbukum fa'budu. Khaliqu kulli shay'in shine mahaliccin komai da komai. La ilaha illahu huwa ala kulli shay'in wakil. Babu wani abun bautawa da gaskiya da cancanta sai shi, shi kadai. Wa huwa shi wakilun, shine madogara ala kulli shay'in, komai yana buƙata zuwa gare shi, shi bai buƙata zuwa ga komai subhanahu wata'ala.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Da amma ido baya riskarsa, domin shi ido ba zai riski abin da ba zai iya kamawa ba. Gashi yanzu muna tare da mala'iku amma ba mu iya ganin su, don ido ba zai iya kama abin da ba shi da launi ba. Launi kuwa A sifa ce daga cikin sifofin halitta. Saboda haka abinda ba da launi ido bai da ikon ya kama shi, wani abu ma balle Allah Maɗaukaki wanda baya kama da komai, komai baya kama da shi. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. Allah shine wanda ido baya riskarsa. Ba a ganin Allah da ido, domin mutane da ido suke gani. To Allah ido baya riskarsa balle ya gan shi. Da yace shine az-zahiru din, da sifofinsa yake bayyana ba da zatinsa ba. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absara. Amma shi Allah Ubangiji tunda yace shi az-zahiru ne, to shi yana riskan ido din. Ido baya riskarsa amma yana riskar ido. Wato shi zai yi tajalli akan mutumin da yake da idon, domin a ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sahabbansa sun yi khilafa wajen Ummul mu da wani magana na Abu Huraira, sun ce annabi bai ga Allah ba, amma Abdullahi ibn Abbasin da sauran sahabbai sun ce annabi ya ga Allah. Da ma aka damu Abdullahi ibn Abbas ya ce ra'ahu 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 ra'ahu. Imam Malik yana ɓangaren na farkon wani lokaci, wani lokaci ya dawo nan, amma Ahmad ibn Hanbal in ya dinga cewa ra'ahu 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 sai numfashinsa ya yanke.
Allahu akbar.
Shi zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba kaman zatin sauran halitta bane, ba a kiyasinsa akan sauran halitta. Saboda haka idonsa ba irin idon sauran halitta bane. Shi da an faɗi Allah ba sauran wani abin da za a faɗa sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah makaɗaici ne, ba abin da yake kama da shi, laysa kamithlihi shay. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da khususiyya tsakaninsa da Allah, wanda yake cewa li waqtun ma Allah la yas'uni fi malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. A matsayinsa in an ce ghaibu, wato zatin Allah shi zai fara bayyana a wajen matsayin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji ya ce wa ma kana Allah li yudliyakum ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi. Ya ku mutane, Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba, ba zai nuna muku gaibunsa ba, amma zai zaɓi wanda ya ga dama cikin manzaninsa, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa shi Allah yudrikul absar, zai riski ido. Misalin irin wannan, ko a nan duniya mutum in ya tasan mu neman ganin shugaban ƙasarsu sai ya sha wahala in yana da hanya ɗin ma kamun ya gan shi. Amma in ya zo visit sai a gan shi a bakin hanya, shi ya kawo kansa sai ka gan shi. Kaga in Allah ya ga dama shi yana tare da kai, ho ma'akum aina ma kuntum ma yakunu min nabiyyi salasatin illa wa rabihum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala anni min zalika wala akthar illa hum aina ma kanu. Duk inda muke muna tare da Allah, kuma ya ce a bayyane yake. Saboda haka ya ce kuma ma kunna ghaibina, shi bai ɓuya ba. Saboda haka in ya tajalli ayansa da sifofinsa sai a ganshi. Manzo Allah dai ya ganshi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa shi Allah al-latifu, wato mai tsananin taftasawa ne. Saboda haka ƙananan bayinsa da manyan bayinsa duk suna tare da shi. Al-khabiru, mai yawan ba da labari.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي عليها وما أنا عليكم بحفيظ. Ubangiji ya ce in an biyo mu cikin wannan sura ta Lan'ami, sura mai aya 167 ɗin nan, in aka biyo mu har aka iso nan, haƙiƙa bayani cikakke mai buɗe basira ya ganar da mutum ya zo muku daga Allah Ubangijinku. Qad ja'akum basairu min rabbikum, bayani cikakke mai wayar da mutum, mai buɗe masa basira, haƙiƙa ya zo muku.
Daga Allah Ubangijinku. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Hanyar manzon Allah kenan. Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsi. Sauran wanda ya wa'azantu ya bi wannan bayani na Alqur'ani ya bi shi, falinafsihi yayi wa kansa. Faman absara falinafsi wa man amiya, wanda ya mai da kansa makaho kuwa, wa ma ana alaikum bi Hafiz. Ka gaya musu ka ce kai Allah bai sa ka ka sa wa mutane imani ƙarfi da yaji ba. A'a.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. وكذلك كما yadda kake ji muke yin waɗannan bayanai, muke cewa qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun, qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. To haka qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsi wa man amiya fa 'alayha wa ma ana alaykum bihafiz.
وكذلك نصرف الآيات.
Na?
وكذلك نصرف الآيات.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. Haka za mu ci gaba da yi maka bayani labarai filla filla, muna yi maka bayani filla filla, muna gaya maka ayoyi filla filla. Nusarrifu ayati wal yaqulu darasta. A sukan ce ma wannan karatu ai ka karanta ne wurin wani ba Yahude, wato kamar ko ba Nasare Idas ko ba Yahude makeri wanda yake Makka, ai shi ya karantar da kai waɗannan. Saboda haka ne ma farkon wannan sura Allah yake gaya masa kan na'lamu innahu la yuhzinuka allazi yaqulun fa innahum la yukzibunak. Kan na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbi bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. A surar baya haƙiƙa cewa wannan karatu wani ba Yahude ne ke karantar da kai shi ko ba Nasara Idas yana ɓata maka rai. Idan ka wannan bayan sai ina wannan dai wani ne yake karantar da kai. Asatir lawwali na tabaha fa tumli alai bukratan wa asila. Abubuwan mutan da ne yasa aka rubuta masa ake karanta masa safe da yamma. Awal yaqulu darasta, za su ce ka karanta ne a wurin wani. Wal nubayyinahu, za mu yi bayani liqaumin ya'lamuna, saboda mutane su sani. Su ba su gani ba ne, ai baka iya ko rubutu ba, baka taɓa zuwa bakunta kai makaranta ba, baka taɓa aje wani malami ba. Su kuma Larabawa ne ƴan uwanka, su ma su yi kaman Qur'anin marasi wannan irin bayanan in dai abin da sauƙi. Wal bayyinahu liqaumin ya'lamun. Ittabi.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. يا رسول الله كي هقولي اتبع كبي ما أوحي إليك من ربك، كي هقولي كبي أبن أك أيكو مك دقا أبنجينك. لا إله إلا هو، باب أبن بوتاوا da gaskiya da cancanta sai shi Allah Ubangijinka ɗin nan. Wa arid, kai haƙuri ka kau da kai anil mushrikina gabarin maganganun waɗannan kafirai, kai haƙuri. Fasbir kama sabar ulul azmi na rusul la tastajil lahu, kai haƙuri yadda ƴan uwanka annabawa suka yi haƙuri ya Rasulullah. Wa arid, ka kau da kai anil mushrikina gabarin waɗannan kafirai. Waɗannan ayoyi suna kiransu ayoyi ne wanda aka yi musu nuska da waqatul mushrikina kaffatan kama yuqatilukum kaffa. A lokacin izinin yaƙi in ya zo za a ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilukum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Walau sha Allahu ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Yana bayani akan bisadul hikima, yana bayani akan bisadul mashi'a. Sai ya faɗi abubuwa, an yi kaza, kafirai sun yi kaza sun ce kaza, muminai sun yi kaza sun ce kaza, annabi ya ce kaza an ce masa kaza, wanda ya aiki kaza za a yi masa kaza. To wannan duka bisadul hikima ne. Amma bisadul mashi'a, Allah shi kadai shi da hukuncinsa yadda ya ga dama ake yi. Walau sha Allah ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim wakil. Ya Rasulullahi, walau sha Allah ma ashraku, ka riga ka sani, walau sha Allah, da Allah ya ga dama, ma ashraku, da ba su yi tsafin ba. Duk abin da ake aikatawa a cikin dukkan halitta yadda Allah ya ga dama kenan. Wa amruhu yughayiru al-irada iz amma amru ta'atin ibada. Wato umarnin Allah daban shine shari'arsa, a manufarsa kuma abin da yake nufi kuma shi ke gudana. Gaba ɗaya ya kira mu ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya san kuma waɗanda suke shiryayyu wanda za su yarda da wannan kira, ya san waɗanda ba za su yarda ba, amma sai kira mu gabaki ɗaya, ya ku mutane, Allah yana kiran ku gaba ɗaya ku zo ku bauta masa, shi ya yi ku da iyayenku da kakanninku, ya muku sama ya muku ƙasa, ya komai da komai. Amma ya riga ya san ba dukkanmu ne masu amsa kira ba, amma ya yi wannan bayani a wurare da yawa, kamar yadda yake cewa wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah zai kira mutane gabaki ɗaya ku zo ku shiga aljanna, amma ya san waɗanda ya ba su takardar shiga aljanna ɗin, in sun zo wani wuri ya ce me hannunka, in yana takarda ba ta aljanna ce, a ba nan ne za ka yi ba, ga inda za ka yi, sai nuna mutum wani wuri. To walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya ga dama da kafirai ba su yi kafirci ba. Walau sha rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya ga dama dukkan duniya gaba ɗaya da babu kafiri, duk musulmi za su zama kuma ba sai an yi wa'azi ba. Walau sha Allah ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim. Kai kuma ya Rasulullahi ba mu sa ka riga kiyaye halayensu, kana bin su a cikin gidajensu, kana buɗe zuciyoyinsu, kana ganin me ke ciki ba. Abin da aka za ka isar da aika kuma ka isar, sallallahu alaihi wasallam. Walau sha Allah ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Wato Allah shine madogarar komai da komai, kai iyakan naka isar da aika, ka isar da aika, kai bayanin abin da aka aiko ka da shi.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Ubangiji yana cewa, ko riga dai kun ji da Allah ya ga dama da kafirai ba su yi tsafi ba, to ga wani hukunci nan, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwa bighairi ilm. Kada ku zagi dodannin kafirai, in kun zagi dodannin su fa kun zagi abin da suke bautawa kenan, su in sun zo ramawa sai su zagi abin da kuke bautawa. To kada ku zagi dodannin kafirai balle su zagi Allah Ubangiji. Wannan ana kiransa saddu zari'a. Saboda haka ne Ubangiji ya hana mutum ya zagi dodannin kafirai a gabansu domin za su rama su zagi wanda kake bautawa. A nan Musulunci ya nuna mana karamci, zage-zage ba halin Musulunci ba ne. Kun ji dai dodanni Wanda bayan shaidan ba abin da ya fi su muni su dodanni. Innahunna adalna kaseeran minan nas. Dodanni su suka bar da yawancin mutane. Amma Allah a nan ya ce kar a zagi dodanni saboda tsoron kada masu dodanni su rama su zagi Allah. Ka gani musulunci ya hana a zagi dodo. Annabi kuma ranan da Ikrimatu ɗan Abu Jahali ya musulunta, ranan fatu Makkata, ko da yake bayan kwanaki ne aka kamo shi, bayan ya gudu matarsa ta je ta kamo shi bakin wani ruwa zai tafi Habasha. To da ya musulunta, annabi yake cewa ya jama'a, ga Ikrimatu ɗan Abu Jahali nan zai shigo cikinmu yana musulmi, kada kowa ya zagi ubansa. Yatikum Ikrimatu mu'minan la tasubbu abahu fa inna sibabal mayyiti yuzil ahya wa la yasilu ila. Ne ya aiko ku, ku gaya masa magana a hankali, a hankali, a hankali, don ya yi tunani ya ji tsoron ƙarshen lamari. Haka kuma suke ce masa, ya Fir'aunu, da sunan girmamawa, ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Saboda haka mai wa'azi ya koyi ladabin musulunci, banda wa'azi da zage-zage, banda tada hankalin jama'a, a kwaikwayi halin musulunci. Zagi ba halin musulunci ba ne. Ubangiji ya nuna wa annabi yadda zai wa'azi, ya nuna Musa da yadda zai gaya Fir'auna magana a hankali a hankali. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fa yunabbihum bima kanu ya'malun. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Abin da yasa nace kada ku zagi dodannin arna, zai sa su zagi Allahnku. Yadda kuke ganin bautan Allah kuna yi kuna jin daɗi ɗin nan, su ma haka suke yin bautan dodo suna jin daɗi. Haka na ga dama na ƙawata wa kowaɗanne mutane irin aikin da suka sa a gaba. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fa yunabbihum bima kanu ya'malun. Saura wanda aka ƙawata masa abu mai kyau, ya aikata aiki mai kyau, da wanda shaiɗan ya zayyana, wa zayyana lahu shaytanu ma kanu ya'malun, wanda shaiɗan ya ƙawata masa abubuwa masu muni, to duk dai gaba ɗayan sun je lahira, Allah zai nuna musu aikinsu, ya ba su labarin abin da suka aikata, ya yi musu sakayya.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. Wa aqsamu, kafirai sun rantse billahi da Allah, jahada aymanihim, matuƙar rantsuwarsu sun rantse da Allah. Wato sun ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. In ka kawo musu mu'jiza, mu'jiza ta zo musu daga Allah, wallahi za su yi imani su zama bayin Allah mutanen kirki. Rashin zuwan mu'jiza shi ya hana su yi imani, sun yi rantsuwa da Allah haka nan. La in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Haka suka yi rantsuwa suka ce in dai annabi ya kawo mu'jiza to za su yi imani. Qul innama al-ayatu inda Allah, ka ce musu ai mu'jizozi Allah ne yake kawo wa annabawa, ba annabawan ne suke kawo mu'jiza ba. Wa ma yushirukum, Allah yana ce ko kun sani annaha idza ja'at la yu'minun, ko da mu'jizar ta zo ba za su yi imani ba. Walau annana nazzalna ilayhim al-mala'ikata wa kallamuhum al-mauta wa hasharna lahum kulla shay'in qibalan ma kanu liyu'minu illa in sha Allah. Ba mu'jiza ɗaya ko biyu ko uku ba, da za mu saukar da dukkan mala'iku sahu sahu a gabanka su ce su yi magana su ce kai ɗin nan manzon Allah ne, mu tada dukkan matattu su nuna ka su ce kai ɗin nan manzon Allah ne, ba za su imani ba sai na ga dama. Allah yana faɗa musu haka. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha Qul innama al-ayatu inda Allah wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Ko da ayoyin sun zo, Allah bai nufin za su yi imani ba, to ba za su yi imani din ba, haka Allah ya ga dama. Dama ya riga ya raba mutane fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Waɗansu ya yi su ne zai jefa a wuta, waɗansu kuma ya yi su ne zai sa su aljanna. Allah ya sa mu daga cikin falalar masu shiga aljanna. To, mai shiga ɗariƙa duk inda yake, akwai wanda suka yi magana shiga ɗariƙa. To, wannan magana da nake faɗi yanzu, duk wanda zai shiga ɗariƙa in ya ji wannan murya tawa ya karɓi waɗannan sharuɗa, duk inda yake na bashi ɗariƙa, ya nemi malami muƙaddami ya koya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharaɗin jauhara. Sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya na farko, in an shiga ba a fita, wa hu bi adilla za a hattum, kowa ɗauki alƙawarin Allah dole ya cika. Sharaɗi na biyu, ba a haɗawa da wata ɗariƙa, kamar yadda ba a haɗa kindirmo da miya, to ba a haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa, amma dukkan suna da amfani. Ɗariƙar Tijjaniya ita kaɗai za a riƙe, ba in an shiga ba a fita saboda cika alƙawari, ba a haɗa da wata ɗariƙa. Na uku, ba a zuwa ziyaran waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ma'anan ziyara kaman bara ne. Ɗan sarki a garinsu bai ɗaukan ƙoƙo ya yawo a gari yana bara, abin kunya ne wa mutanen garin ma, balle fada, balle shi mai yin baran. Ɗan Shehu Tijjani ba zai je bara gidajen waliyai ba, amma yana son dukkan waliyai, yana girmama su. Na huɗu, kulawa da sallah da yinta cikin jama'a in an samu jama'ar. Na biyar, girmama iyaye da yi musu biyayya. Na shida, yin jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in an samu ƴan uwa. Na bakwai, rashin shan taba. Abin da yasa ake ambaton taba, idan mutum zai shiga ɗariƙar Tijjaniya ba a ce masa banda ƙarya, banda annabimanci, banda girman kai, banda cin riba, banda shan giya, banda neman mata. Duk waɗannan kaba'ira ba wani malamin da ya taɓa cewa suna da kyau. Amma taba, wasu malamai sun ce shan ki banza, barin ki banza. Saboda haka Shehu Tijjani shi a wurinsa taba haramun ne, ana son ka gaskata shi akan cewa taba haramun ɗin ne. Saboda haka ne ake maganan taba. Yanzu kuma ma an wuce nan, har waɗanda ba musulmi suka rubuta ce no smoking, no smoking. A masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharaɗin jauhara. Wa nuqallibu af'idatan wa absarahum wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innama al-ayatu inda Allah wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. ونقلب, Ubangiji ya ce, abin da ya sa sai na ga dama kowa yake musulunta, wa nuqallibu, mu muke juyar da af'idatahum wa absarahum. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. A zuciyoyin dukkan ƴan adam suna hannun Allah ne, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Manzo Allah in ya faɗa haka ce, Allahumma qallib qulubana ila ta'atik. Dukkan zuciyoyin ƴan adam suna tsakanin yatsu guda biyu, baina asbu'ain min asabi'ir Rahman yuqallibuha kayfa sha. Allahumma qallib qulubana ila ta'atik. Allah shi ke riƙe da zuciyoyi ya juya su yadda ya ga dama. Saboda komai abin mamakin da aka nuna wa kafirai, tunda zuciyoyinsu na hannuna, in ban ga dama na nuna musu imani ba, ba za su yi imani ba. Ganin dama, dukkan komai cikin ganin daman Allah yake tafiya. Wa nuqallibu afidatahum, mu juya zuciyoyinsu, wa absarahum, da idundunansu, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhu sabila, wa in yarau sabila ghayyi yattakhidhu sabila. Sai dukkan abin mamakin da idonsu ya gani ba za su yi mamaki ba, duk abin da suka ji na ban mamaki ba za su mamaki ba. In sun ga hanyar kirki sai su ce hanyar banza ne, in sun ga hanyar banza sai su ce hanyar kirki ne, saboda zuciyoyinsu suna hannuna, yadda na ga dama nake yi da su. Allah juya zuciyoyinmu zuwa ga biyayyarsa. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi awwala marra.
Abin da yasa na yi haka, ai lokacin da sauran muminai suka yi imani, su sun ƙi imani ne, suka ce wai sai sun gajiyar da ikon Allah, Allah ya nuna musu, sai Allah ya nuna musu mu'jizan ka tukuna su yi imani. To ko da an kawo mu'jizar ba za su yi imani ba, domin ina riƙe da zuciyarsu. Kama lam yu'minu bi awwala marra wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahun. Sai mu ba su suna kaiwa da kawowa a cikin shishiginsu da taurin kansu da kuma girman kansu wanda suka nuna maka da farko. Domin da ya ce a can a cikin suratul Arafi yake cewa sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yaraw sabila ghayyi yattakhidhu sabila zalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Saboda girman kai da suka nuna wa manzon Allah, suka yi masa jafa'i, saboda Allah ya riga ya fishi da su, ko an nuna musu abin mamaki ba za su ga mamaki ba. To nan za mu aje karatunmu akan wannan izu. Muna roƙon Allah, Allah shiryar da mu da Alƙur'ani. Allah shiryar da mu da Alƙur'ani. Yadda Allah ya ba mu zamowa musulmi muna ƴan adam, yayi mu ƴan adam, yayi musulmi, ya saukar da wannan Alƙur'ani gare mu, ya ba mu annabin da fi dukkan annaba. Muna roƙonsa Allah ya sa mu mutu muna musulmi, mu tayi muna musulmi. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah da ya ba mu daman yin wannan karatu a wannan wata. Mun gode wa Allah, kuma mun gode wa gwamnatin tarayya wadda ta ba mu daman mu yi amfani da rediyoyinta da ma'aikatanta, musamman shugaban ƙasa da sakataren gwamnatinsa, musamman amsa roƙonmu da suka yi na wajen kuɗin guzurin nan. Mun gode musu, muna musu addu'a Allah saka musu da alheri. Kuma mun gode wa gwamnan wannan jiha da gwamnatinsa, Allah saka masa da alheri, irin tsayawarsa da yake akan sha'aninmu na mutanen ƙasa baki ɗaya. Kuma mun gode wa ma'aikatan gidan rediyo dukkansu, Allah saka musu da alheri, sun tsaya sun taimaka mana cikin isar da wannan aika na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gode wa mutanen talabijin, mun gode wa 'yan sanda da security da dukkan mutanen da suka tsaya suka taimaka mana har wannan aiki Allah ya kawo shi rana ya kyau. Allah ya saka duk wanda ya taimako a cikin da alheri. Duk wanda suka yi taimako Allah ya saka musu da alheri. Wanda suka zo daga ƙasashe masu nisa, Allah ya ba su lada mai yawa, ya mai da su garurukan su lafiya. Wanda suka zo daga Niger, daga Chadi, daga Kamaru, daga Benin, daga sauran ƙasashe na kusa da mu, da kuma waɗanda suke daga cikin wannan ƙasa suka zo daga garuruka masu nisa, Allah saka musu da alheri. Da wanda suka zo ma a garuruka kusa kusa, Allah saka musu da alheri. Da wanda suke nan Kaduna ma suka taso suka zo nan don girmama Alƙur'ani, Allah saka musu da alheri. Dukkanmu muna da bukatu, Allah ya biya mana bukatunmu. Kowannenmu daga cikinmu yana da buƙata, Allah ya biya mana buƙata. Abinda muke nema a wurin Allah, Allah ya ba mu. Abinda muke tsoro a wurin Allah, Allah ya kiyaye mu. Masu tsaya mana suna taimaka mana cikin wannan harka ta addini, Allah ya tsaya musu, Allah ya taimaka musu, Allah ya saka musu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya saukar da albarka cikin Najeriya. Duk abin da ba shi da ke Allah ya kiyaye. Dukkan musulmin duniya inda suke duka Allah ya kiyaye sharrin makiya, sharrin makiya, sharrin mayaka, sharrin makiya wanda suke damun musulmi a duniya, Allah ya kiyaye. Allah ya karya makiya, Allah ya karya makiya, Allah ya sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai karatu na na'am. To zo daga nan.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara maka baiwa. Mun gode. Mun rubuta wannan takardar nan ne a madadin mutanen Tawa da kuma mutanen Nijar gaba ɗaya, domin mu nuna farin cikinmu da irin taimakon da ke wa addinin musulunci da kuma China baki ɗaya. Allah ya ƙara saka maka da alheri. Allah ya maimaita mana, kuma Allah ya ƙara kwananka da abin da namu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah roƙon Allah ne cikin shanin azumi na yanzu shine ganin wata. Ganin wata lokaci ne Allah ya kawo mu na haɗuwar labarai na ko'ina da ko'ina. Zamanin da abin da zai faru a amma yanzu ba haka ba ne. Duk abin da yake faruwa a duniya ko'ina da ko'ina sai labari ya kai. Ba. Cikan wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata 30. In kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku sha ruwa, in wata ya ɓuya ku cika kwana 30. To yanzu watan an kasa samun inda zai ɓuya ɗin, da kyar yake ɓuya ya kwana 30. Idan mun je lahira, in Allah ya tambaye mu me yasa kullum kuke yin azumi kwana 29 tara, sai mu ce ya Ubangijinmu, annabinka ya ce wata akwai mai kwana 30, akwai mai kwana 29, kuma ya ce mana ran da zai tare wajen iyalansa suka ce masa ai ka ce sai wata guda ka dawo wajenmu, yau ko kwana 29 ne. Sai ce masa ai kwana 29 wata ne. Kuma ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30. In kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku sha ruwa, in wata ya ɓuya ku cika 30. To ya Ubangijinmu, wallahi wata bai ɓuya ba balle mu cika 30, mu rasa yadda za mu yi. Saboda haka ne sai ka yafe mana. Sai Allah ya yafe wa mutane in sun faɗi haka, domin sun dangana maganarsu da hujjan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ya ji labarin an ga wata a rediyo ya ce maganan banza ne, ni ba zan ɗauki azumi ba, sai a tambaye shi me kake nufi? Kana nufin maganan banza rediyo suke yi kullum? Shi wannan mutum in dattijo ne, ɗansa ya tsaya takarar gwamna, in rediyo ya gaya masa cewa ɗansa ya ci, ba zai ce rediyon nan ƙarya yake yi ba. Shi wannan mutum in ya sallami matarsa daga nan Kaduna za ta je Kano, Allah kiyaye, ya sallame ta tana da yara guda biyu, sai ta je aka faɗi a mota, Allah kiyaye. Sai aka faɗi a rediyo akwai wata mace ta ce sunan tawa ne, ta ce anguwansu lamba kaza ne gidansu, tana tare da yara masu suna kaza kaza, amma tana nan serious a asibiti, tana neman mijinta wane maza maza ya zo. Ba zai ce maganan banza ne maganar rediyo ba, ko zai ce maganan banza ne maganar rediyo? To shi rediyo kullum baya ƙarya a shekara sai sau biyu. In an ga watan azumi rediyo ya yi ƙarya, in an ga watan sallah rediyo ya yi ƙarya, ba zai sake yin ƙarya ba sai baɗi Allah ya kai mu. To masu wasa da addini ne suke wasa da wannan labarai. Saboda haka a tashi daga inda ake, kamar yadda aka bar tafiya da ƙafa, aka bar ɗaukan kaya, aka bar niƙa, aka bar sussuka, saboda waɗansu abubuwa sun zo sun hana a yi haka. Yanzu kuma labarin dole ne sai a rataya waɗannan abubuwan da suka zo. Rediyon nan in an ji labari an tabbata, ka yadda ka yi azumi. In ka sake jin labari bayan kwana 29, ka sha ruwa ka huta. In Allah ya tambaye ka ga abin da za ka gaya masa, ka ce annabi ya ce an ga wata ai azumi, na gani, an gani na yi. In an ga wata a sha ruwa, an gani na sha ruwa, shikenan ka huta. Amma in ka bar musulmi suna azumi kana cin abinci kana nuna wa Allah jarumta, kai baka tsoronsa. Sai ranar sallah kowa yana murna an cika azumi, kai kana bakin ciki wai mutane sun sha azumi, kai ne kadai kake azumi, kana yin azumi tare da shedan. To wannan duka don Allah a wuce nan. Ina kiran ƴan uwa musulmi don Allah don annabi haƙuri da juna mu zauna lafiya. Lokaci yayi da za mu yi kanmu wa'azi, mu bai wa maƙiyanmu kunya na ƙasashen waje masu haɗa mu faɗa da abokan zamanmu na cikin ƙasa.
Su haɗa mu faɗa da ‘yan uwanmu musulmi, su haɗa mu faɗa da maƙwabtanmu don biyan bukatunsu na ƙasar waje. Saboda haka dan Allah dan annabi ina kiran ‘yan uwa musulmi mu haɗa kai mu zauna lafiya. Abin da ya haɗa mu ya fi ƙarfi, ya fi yawa akan dukkan abin da zai zama ya raba mu. Dukkan mu dai musulmi Allah mu ɗaya ne, dukkan mu annabi mu ɗaya ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu littafin mu ɗaya ne, Alqur'ani. Dukkan mu watan da muke azumi guda ɗaya ne, watan Ramadana. Dukkan mu lokacin da muke zuwa haji da inda muke zuwa haji wuri ɗaya ne, shine Makka, shine Zulhajji. To waɗannan abubuwa da suka haɗa mu, babu wani abun da za a samu wanda zai kai ƙarfin wannan balle ya raba mu. Saboda haka dan Allah, kamar yadda muka taru a nan, kowannen mu kalan rigarsa daban da ta ɗan uwansa, kalan rawaninsa in yana da shi daban da na ɗan uwansa, hularsa daban da ta ɗan uwansa, amma ba wanda ya damu. Ba wanda ya ce dole sai kayi hula irin tawa, dole sai kayi riga irin tawa, ba wanda ya damu. To me zai hana mu zauna a nan cikin rayuwarmu? Mu zauna lafiya, mu kaɗaita Allah Ubangiji, mu bauta masa, mu so annabi, mu yi masa biyayya sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya kawo shi kusa da mu, ya ɗaura zuciyoyinmu a zatinsa, mu yadda da wannan haɗi. Saboda haka jama'an musulmi, don Allah don annabi, mu jefar da duk abin da zai kawo gaba tsakaninmu, mu haɗa kai mu zauna lafiya. Abokan zaman mu waɗanda ba musulmi ba, muna kiransu su gane mu ba maƙiyansu ba ne. Duk wanda zai haifi ɗansa ya sa sunan babanka ma ai masoyinka ne, balle wanda zai haifi ɗa ya sa sunan annabinka. Idan mun haifi ɗanmu na fari, in mun sa masa Muhammadu, in mun sake haihuwan wani biyu Isa muke sawa. Saboda son Isa da girmama Isan nan da suke cewa suna yin addininsa, da suke cewa suna son sa. To saboda haka mu musulmi da ɗanmu zai zagi annabi Isa, ba don muna tsoron gwamnati ba, kashe shi za mu yi. In ko mu kashe shi ba, za mu kore shi daga cikin taron mu, ba zai ƙara shiga masallacin mu ba, ba zai gaje mu ba, ba mu son sa tunda baya son annabi Isa. Tunda haka muke, dan Allah ku Kirista, tunda kuna son annabi Isa, dan me za ku ki masoya annabi Isa? Saboda haka muna jawo hankalinku don Allah kar ku ɗauke mu maƙiya kamar yadda maƙiyanmu na ƙasar waje suke gaya muku, mu ba maƙiyanku ba ne. Saboda haka dan Allah muna jawo hankalinku mu haɗa kai mu zauna lafiya. Allah yana da iko yayi Najeriya ƙasar musulmi gaba ɗaya ba wani iri sai su, bai yi haka ba. Allah yana da iko ya sa Najeriya ƙasa ce ta waɗansu irin mutane ba musulmi ciki, bai yi haka ba. To tunda ya gauraya mu, kowa kuma ƙasarsa ne, me zai hana mu zauna lafiya, kowa ya ci abincin da yake gabansa? Don Allah don annabi muna kira duk hanyoyin zaman lafiya mu bi su, mu samu mu zauna lafiya, gwamnatocinmu su zauna lafiya, mu samu jin daɗi. Allah ya saukar da albarka a ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya fahimtar da mu gaskiya, Allah ya sa mu bi gaskiya. Idan mutum an karanta masa Qur'ani ya ji wani abu yana rawa a cikin abin da aka karanta masa, watakila malaminsa ya faɗa masa wani abu ba haka ba, to mai yiwuwa ne ko malamin naka ya yi kuskure, domin kuskure abu ne wanda yake ya halatta ga kowa in ba annabawa ba. Saboda haka in kaga wani abu ya faru cikin aikin malaminka ya zama kuskure, kuskuren nan zai kai ka ga hallaka, to sai ka aje wurin kuskuren ka ɗauki mai kyau ɗin. Idan an zo mararraban hanya, sai shugaban ka ga wanda za mu ɗauka, sai waɗansu suka ce a'a, kar ku ɗauki wannan hanya, an ɗauki gada a gaba, kar ku ɗauki wannan hanya ba ta da kyau, an ɗauki gada a gaba. Sai shugaban ku ya ce ai na saba bin wannan hanya lafiya lau, rabu da shi mu tafi. Sai kuka tafi ɗin, kana bin sa sai yana gaba sai ka ga motar ta faɗa a ruwa. Da Allah inda daman jan birki ba za ka ja birki ba kai? Saboda haka jama'a musulmi, kowane mutum mai yiwuwa ne ya yi kuskure, in an gane kuskurensa to sai ajiye masa wurin kuskure, in addu'a ne za a yi masa, a yi masa addu'a, amma kar a bi manya wajen kuskure. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Mun gode, muna sake godiya wa mutane da suka taimaka mana cikin wannan harka har muka samu cin nasara akai. Allah ya saka musu da alheri. Sun san kansu, Allah ya san su, Allah ne mai saka musu. Allah saka muku da alheri. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Jama'an mu da suka zo nan, Allah mai ku gida lafiya. Allah ya sa ku je gida lafiya, ku samu iyalanku lafiya. Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Allah biya dukkan bukatun mu, ya karɓi dukkan addu'o'in mu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Na? Muna godiya kamar yadda muka gode wa Mai girma shugaban ƙasa da sakataren gwamnatinsa, muka gode wa gwamnan wannan state namu na Kaduna, Allah ya saka masa da alheri. Haka muke gode wa mai martaba Sarkin Zazzau wanda yake tsayawa cikin harkar mu kullum, Allah ya saka masa da alheri dukan su gabaki ɗaya. Dukkan wanda ya taimako da cikin wannan shani gaba ɗaya, ko ba kama sunansa ba, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Da hakimai da malamai da hakimai da mukaddamai da sauran ƴan uwanmu almajirai da kowa da kowa da wasu taimako da dukiya, Allah ya saka musu da alheri. Wanda suka zo da wanda wasu ba, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya taimaki, Allah karya ƙarya ya tabbatar da gaskiya. Allah ya karya ƙarya ya tabbatar da gaskiya. Allah ya karya ƙarya ya tabbatar da gaskiya. Allah ya karfafe mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fatiha. Allah ya jika mu, Allah ya iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah saka shehunan mu da alheri. Allah ya jika musulmi maza da mata da yayi da matattu. Allah ya biya bukatun mu da bukatun wanda muke musu addu'a. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله ساكا muku da a riƙe alƙur'ani.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.